Malamin Izala Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi wa 'yan ɗariƙa ƙazafi, in ji wani matashin malami a garin Awe, inda ya ga beken malamin Izala ɗin a kan maganganun da ya yi, inda ya ce duk wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya aƙidarsu ɗaya da su ɗan anti, inda ya bayar da wani labari inda ya ce ɗan antin ya taɓa baiwa 'yan ɗariƙar wani tahaddi inda har yanzu suka kasa cikawa. Sai dai malamin na Tijjaniya ya fito ya nuna wa Malam Sani Umar Rijiyar Lemo cewa wannan magana fa ba haka take ba, kuma su ne 'yan garin Awe, kuma ya bayar da labarin abin da ya faru a garin na Awe, inda ya ce har titsiye ɗan antin sun taɓa yi, inda suka yi mai tambayoyi akan sallah da kuma azumi da sauransu, inda malamin na Tijjaniya ya faɗi cewa a gidan su ɗan anti babu abin da ba a yi har na saɓo. Amma bai kamata malamai irin su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo su ringa fitowa suna yin waɗannan maganganu na rashin gaskiya ba.
Ni ba na son kama sunan mutum ko kuma kawo maganganu da sauransu. Shi wannan malamin da ana ce mishi Malam Sani Rijiyar Lemo, to saƙon nan ya kai mishi. Ni dan Awe ne. Abin da ka faɗa akan maganganun su ɗan anti da maganganun 'yan haƙiƙa da waye, gaskiya kayi ƙazafi. Waɗansu mutane da suke yawan raya wata maganganu akan wani mutum da ya ɗauki kanshi fasidi zindiki, yana rataye kanshi da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, yana aikata abin da ya ga dama. To amma su waɗannan mutanen sai suke cewa shi wannan mutumin wai ya taɓa ajiye tahaddi wa 'yan ɗariƙan Tijjaniya na Najeriya gabaki ɗaya akan cewa wai abin da yake yi ya samu wannan abin ne a cikin littattafan Shehu Ibrahim, ko ya samu wannan abin ne cikin littattafan Shehu Tijjani, ko a'a ai wannan abin da yake yi ma ita ce ɗariƙan Tijjaniya. Hasali ma idan za ka riƙa jin maganganun su zaka ji suna cewa ai waɗannan aikin da su waɗancan mutanen suke yi, wai wannan aikin da suke yi shine ainihin ɗariƙan Tijjaniya. Shi wannan mutumin ya kafa hujja ne da ɗan anti, wai yake cewa wai ɗan anti ya yi tahaddi wa 'yan Tijjaniya baki ɗaya. To ƙarya ne, ƙarya ne. Wannan mutumin ya kamata saƙon ne ya kai maka. Ƙarya ne. In ma baka sani ba yanzu zan gaya maka asalin abin da ya faru. Abubuwa da dama sun faru cikin garin Awe. Tahaddi na farko da aka fara yi mashi lokacin da ya zo yake abubuwan da ya ga dama, bayan ya gama yayin maulidin Ganda da Madidi, ya dawo da awan haƙiƙa, ya yi waƙoƙi marasa daɗi, ya yi waƙoƙi marasa kai, ya yi a cikin gidan ana halatta haram, ana ƙin sallah, ba a zuwa masallacin juma'a, ba a zuwa, duk abin da ya kasance ba kyau zaka ga suna yi a gidan nan. Akwai ƴaƴan da ba na halal ba a cikin gidan shi. To wannan abun ya kai ga ana aikin da yake yi kawai ya nuna cewa wannan abun, mutumin nan abun da yake yi ɗin nan ba abu ba ne wanda addinin musulunci ma ya yarda da shi tukun, bare a cewa ga Tijjaniya ko kaza ko kaza. Aka zo aka zauna da Malam Yahaya Dardawu Imam Awe lokacin yana na'ibi, da Malam Sabo Azzakiru, Malam Sabo na tsohon gari ake cewa Malam Sabo wani ne wan mahaifiyata, da ma a gidan Malam Abu Lambuwa, wani malami ne Abu Lambuwa, da waɗansu malaman, ina tunani akwai Malam Hassan Baba ya a ciki, wanda su waɗannan malaman malamai ne na cikin awar. Aka haɗu aka taru da shi, aka tare shi, aka ce ku ba kwa sallah, shin ya matsayin sallah a wajenka? Sallah halal ne ko sallah haramun? Sallah wajibi ne ko kaza? Ya zara ido bayan da ya iya ya ce sallah wajibi ne, dole a yi sallah. Aka ce zina haram ko halal? Ya ce zina haramun. Aka ce duk abin da aka san yana yi bar daɗi, aka titsiye shi, aka ce sai ya kawo hujja a kai. Ya kawo maganganu, ya ce a duk waɗannan abubuwan halal ne, abubuwa kaza har wato yani bai da wani hujja da za a ce wai yana kafawa ne da wanda da wannan hujjan yake aikata abin da yake aikatawa marasa daɗi. To da wannan yasa nace zan gaya ma wannan malamin ko kuma zan gaya wa duniya ta sani.